Wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum yau dai ina nan tafe da kawo muku magani shi ma again na maza ne da na mata. Zan riƙa haɗo muku ko da yaushe. Zan faɗi na maza kuma zan faɗi na mata. To bari in fara da haɗin mata. Ga matan da masu ba su da sha'awa ko suke da saurin ɗaukewar ni'ima da sauransu. Wannan haɗin insha Allah yana taimakawa mace, yana saka ta juriya a fannin auratayya. Ba tare da ɓata lokaci ba zan tafi kai tsaye zan faɗa muku yadda za ku yi wannan haɗin. Wannan haɗin gashi yana ƙara lafiya, gashi yana sanya mace juriya, gashi yana ƙara mata ni'ima. Idan mace ma ba ta da sha'awa, wannan haɗin yana sa mace tana sha'awa matuƙar ta jure amfani da shi. Me ake buƙata a nan? Ana buƙatar cucumber, ana buƙatar zogale, ɗanyen zogale, sannan ana buƙatar madara, ana buƙatar zuma. Ya za ki yi amfani da wa'innan? Za ki yi blending ɗin cucumber ɗinki, ki tace ruwan, sannan ki samu zogalenki ki wanke shi, bayan kin wanke shi ya wanku, sannan sai ki yi blending ɗin shi. In kika blending ɗin shi, shi ma za ki tace ruwan. Idan kika tace ruwan sai ki haɗa shi da ruwan cucumber ɗin guri ɗaya ki juya. Sannan sai ki samu zuma cokali 2 ki zuba a ciki. Ita ma sai ki juya ki saka a cikin fridge. Idan yayi sanyi to sai ki samu madarar ki Peak Milk ko madarar gari gari ki sai ki juya ta, ki ɗan zuba mata ruwa ki ɗan kwaɓa ta, sannan sai ki zuba akan wannan haɗin. ‘Yar uwa ki wuni kina sha, ki wuni kina sha, ko ‘yar uwa ko baki da sha'awa, in dai kika wuni kina shan wannan haɗin to insha Allahu sai kin ga canji. Kuma in kina neman ƙarin ni'ima ne, kina shan wannan haɗin sai kin samu canji. Kuma gashi zai saka ki kuzari, ga kuma ƙarin lafiya a jiki, sannan kuma daɗin daɗawa kuma gashi zai ƙara miki juriya a tattare da maigida a duk lokacin da kuka kasance tare. Wannan haɗin yana da matuƙar muhimmanci sosai. Kuma sannan wannan cucumber ɗin da za ku rinƙa amfani da shi kuna sha, shi ma kanshi cucumber ɗin yana gyara jiki, yana gyara fata. Duk a cikin waɗannan abubuwan babu wani abu da ya fito ya zo daga wanda ba ku san wanda ba amfani da shi kuke ba. Saboda mafi akasari duk muna amfani da waɗannan kayayyakin a cikin gidanmu. Ga maganinki a cikin gidanki ‘yar uwa, ba sai kin fita kina kashe kuɗinki ba. Insha Allah wannan maganin in dai aka jarraba shi to za a samu nasara, kuma za a ga canji, za a samu kuma abin da ake buƙata da izinin Allah. Sai haɗin kuma maza. Wannan haɗin yana taimakawa namiji kuzari, sannan kuma yana ƙara tsawo da kaurin azzakarin namiji. Sannan kuma wannan haɗin ga namijin da baya daɗewa akan iyalin shi, shi ma wannan magani yana taimakawa. In dai har kana so ka riƙa mu'amala aure da iyalinka kamar sau uku a lokaci ɗaya, to muddin ka yi amfani da wannan haɗin ba sai na ce komai ba. Za ka ba da labari da bakinka. Kuma insha Allahu wannan haɗin da za ku yi amfani da shi, mutum ko yana fama da wani larura ne na mazakutan shi, insha Allahu daga yau ta ƙare matuƙar zai yi wannan haɗin. Namijin da baya daɗewa akan iyalin shi mai saurin inzali, insha Allahu ya yi amfani da wannan maganin, insha Allahu an gama, an wuce gurin. Abin da ake buƙata a nan, za ku samu namijin goro. In ka samu namijin goro aƙalla ku samu kamar guda 7 ko guda 15. Idan ka samu namijin goron nan, sannan za ka samu lemun tsami, sannan za ka samu zuma. Ya ake amfani da shi? Za ka wanke namijin goronka, sannan ka yi blending ɗin shi. Bayan ka yi blending ɗin shi, za ka samu ruwa kofi 1. Sai ka juya wannan namijin goron a cikin kofi, ka bar shi kamar tsawon minti 20 ko minti 30 ya jiƙu a ciki. Bayan ya jiƙu sai ka sami rariya ka tace wannan ruwan. Idan ka tace wannan ruwan, sannan sai ka sami lemun tsaminka guda ɗaya. In ka sami lemun tsaminka guda ɗaya ka yanka shi ka matse shi.
Sai ka samu rariya, sai ka tara lemun tsamin ka matse shi saboda kar ƙwallayen ya shiga maka ciki. Bayan ka matse shi, sannan sai ka samu zuma cokali 2 ka zuba. In ka zuba zuman nan cokali 2 a ciki ka jujjuya, sannan sai a sha kafin a je ma iyali, kamar ya rage saura minti 30 ko minti 20 a je ma iyali. To sai ka sha wannan haɗin. Insha Allahu duk namijin da ya amfani da wannan zai ga fa'ida abin, kuma insha Allahu zai ga canji. Idan da ba ka yi, to daga yau ka fara. In matuƙar kana yin wannan haɗin, to insha Allahu dukkan wani matsala ta abin da ya shafi mazakutan namiji, to wannan insha Allahu matsalan ta zo ƙarshe. Kar ku manta da danna min subscribe, kar ku manta da danna min ƙararrawar sanarwa ta yadda za a riƙa sanar da ku da zarar na ɗaura shirye-shirye na. Kar dai ku manta, abu uku ake buƙata a haɗin maza: zuma, lemun tsami, namijin goro. A haɗin mata kuma ana buƙatar kokomba, ɗanyen zogale, madara, zuma. Wannan shine a taƙaice. Sai kun ji ni a cikin shiri na gaba.